بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɗan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani mai girma Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana da shi ne ba domin mu karanta kawai ba, a'a, domin mu karanta kuma mu yi tadabburi, mu yi tafakkuri a cikin ma'anoninsa. Kamar yadda ayoyi da yawa Allah Maɗaukakin Sarki yana tambaya su'al, wadda su'ali ne istinkari, ba su'ali ne istifhami ba, yana cewa shin ba za ku yi tunani ba? Afala yatadabbaru, afala yatafakkaru, afala, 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 suna nan da yawan gaske. To a wannan muhalli din mu tafi mu duba wasu ‘yan ayoyi ko da guda biyu ne, sai mu yi tunani a kansu, sai mu gani. Wadda yayin da mutum yake karanta waɗannan ayoyi ɗin zai riski wata haƙiƙa wanda tadabburi a cikin wannan ayan zai lizimta masa tsayawa ya kuma tuhumi kansa, ya ga ya kuma bincike kansa, domin ya ga cewa shin yana cikin wanda waɗannan ayoyin suke magana a kansu ko baya ciki. Wannan ayan kuwa shine in mutum yana karatu, yayin da ya zo yana karanta zancen Allah Maɗaukakin Sarki, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cewa baya gafarta a yi masa shirka. Bi ma'ana in kana so ka san wani abun da Allah baya taɓa gafarta shi, baya ɗaga ƙafa a wannan muhalli ɗin, shi ne shirka. Wani zai iya cewa to, mu musulmai ne ai ba mushrikai ba ne. Sai ce ai mu musulmai ne. To amma da za ka tafi a cikin Alƙur'ani mai girma, za ka samu wata aya ɗin wacce take cewa wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wannan aya in mutum ya karanta ta sai ya ji wani nau'i na firgishi, sai ya ji wani nau'i na damuwa a ransa, sai ya ji wani nau'i na tuhuma na kansa. Wai wannan aya me take so ta ce, me take nufi? Ma'ana kamar yadda gashi tana bayyana mana cewa da yawa daga cikin waɗanda suka yi imani, hasil na ayan, da yawa daga cikin waɗanda suka yi imani mushrikai ne. Da yawa daga ciki, ma'ana in muka yi ma amfani da lafazi, muka dubi lafazin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da shi, cewa ya yi aktharuhum, mafiya yawancin waɗanda suka yi imani. Tunda mun san akwai bambanci tsakanin kathir da akthar. In aka ce kathir, aka ce wannan kathir, to kowanne yana da yawa kenan. Amma yayin da aka ce wannan akthar, bi ma'ana mafi yawa kenan. To yanzu sai aka ce mafiya yawan waɗanda suka yi imani mushrikai. To a nan mai hankali dole zai tsaya ya tuhume kansa, ya tambayi kansa, ya bincike kansa. Sannan awwalan abin da zai yi na farko shine ya tsaya ya duba wai me Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da mafiya yawan waɗanda suka yi imani mushrikai ne. A'a, sun yi imani kuma suka zama mushrikai? Dole wannan yana buƙatar mutum ya tsaya ya yi bincike. Me ake nufi da shirka a nan? Wani irin shirka ake nufi? Ta yaya da yawan mafiya yawan waɗanda suka yi imani suka zama mushrikai? Wannan zai ankarar da mu, ya tunatar da mu, ya dawo da mu mu bincike kawukanmu. Ta yadda za mu ga akwai wurare da daman gaske wanda wasu abubuwan nau'o'i ne na shirka, amma ba tare da mun ankara ba. Wani lokacin muna aikata shirkan ba tare da mun sani ba, wanda wannan yana da muhimmanci mu tsaya mu lura da shi. Malamai suna ambata, yana daga cikin muhallai na shirka shine riya. Mutum ya yi aiki domin wani, domin wasu, domin ya burge wasu, domin ya faranta wa wasu, domin ya jiyar da wasu daɗi, saɓanin Allah Maɗaukakin Sarki. Ko ya bar wani aiki da ya hau kansa domin wasu su ji daɗi, domin ya faranta wa wasu, domin ya burge wasu. Wannan nau'i ne na shirka. Malamai sun yi bayani akan haka.
Sannan baya ga haka, in muka koma cikin Usulul Kafi a babul ma'bud, inda Imam Sadiq alaihi salam yake bayani a wata ruwaya da ta zo a wannan babi ɗin, za mu ga cewa bayan sanadin ruwayan, Imam Sadiq alaihi salam yake cewa faman abadallaha bitawahhum faqad kafar. Dukkan wanda ka samu, in dai mutum ya bauta wa Allah da wahaminsa, to ya kafirce. Wani zai ce, to menene wahami? Wahami wani ƙarfi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutum na ƙwaƙwalwa, wadda wannan ƙarfin yana da tasiri sosan gaske ga mutum, wadda in muna so mu fito da shi fili ta hanyar misali, za mu ce yayin da wani ya rasu, wani daga cikin ‘yan uwan mutum ya rasu, sai ya zama na cewa kamar yadda muka sani, la'alla in ya rasu cikin dare ba zai yiwu a kai shi aje a binne shi ba, za a ce to a yi kwanan keso, abinda Hausawa suke cewa kwanan keso. Za a samu ɗaki sai a ajiye shi wannan mamaci ɗin, sai ya zama na cewa zai kwana. To amma za a nemi wanda zai kwana da shi. To yayin da aka zo aka ce malam wane, wane ka zo ka kwana da marigayi wane, a nan muna da abubuwan da za su faru. Akwai rigima dakhili, akwai rigima ta ciki da zai faru. In aka ce ka zo ko ki zo ki kwana da wance da ta rasu, ko ka zo ka kwana da wane da ya rasu, abin da zai faru shine muna da ƙarfi guda biyu a nan za su kowa zai motsa. Muna da hankali, ƙarfi ne shi ma da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutum, wadda hankalinka zai gaya maka cewa wannan ya riga ya mutu, yanzu da shi da dutse duk ɗaya ne. Bi ma'ana kamar yadda dutse ba zai motsa ba, haka shi ma ba zai motsa ba. Kamar yadda dutse ba zai amfanar da kansa ba, haka shi ma ba zai amfanar da kansa ba. Kamar yadda dutse ba zai cutar da kansa ba, haka shi ma ba zai cutar da kansa ba. Wannan hankali abin da zai gaya ma kenan, saboda ya riga ya mutu, ba ruhi ba rai a tare da shi. To amma anan kuma wahami zai fito fili, anan wahami zai tashi yayi yaƙi, ya ce in ka kuskura ka shiga za ka kwana da shi, aka ɗauke wuta, ka gama yawo. Wannan wahami zai gaya ma haka, saboda zai sawwara maka ce wannan yana bayani saboda mu fahimci menene wahami. Zai sawwara maka cewa ai kana shiga in dai ka kwana za ka kwana da shi, ana ɗauke wuta zai tashi ya shaƙe ka. Wannan wahami ne zai yi wannan magana. Amma hankali yana gaya maka cewa ba zai yi ba, ya riga ya mutu, bai da rai, kamar dutse yake, ba zai yi motsi ba, ba zai yi motsa ba, ba zai yi cutar da kai ba, ba zai yi amfanin da kai ba. Amma dai wahami zai riƙa gaya maka cewa ka kiyayi kanka, kar ka kuskura ka kwana da shi. In ka biyo hankalinka sai ka zo ku kwana, in kuma ka biyo wahaminka sai ka ji tsoro ka kasa. To wannan shi ne wahami. Don haka to yanzu sai Imam Sadiq alaihi salatu wasalam yake gaya mana cewa duk wanda ya bauta wa Allah da wahaminsa, ta yaya? Sai yake sawwara a wahaminsa cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da gangan jiki. Wannan wahami ne. Ko yake sawwara cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama, wahami ne. Ko Allah Maɗaukakin sarki yana zaune akan kujera, wahami ne. Ko Allah Maɗaukakin sarki yana wuri kaza, aina kenan, ta yadda in ka ce masa ina Allah yake, zai ce ma yana sama. To Allah bai da ina, ina siffa ne na wanda yake da iyaka. To kai sai in ya zama kana sawwara cewa kana ɗaukan wahaminka, ƙarfin da Allah ya baka na wahami sai tana gaya maka cewa ai Allah yana da wuri. Wannan wahami ne sunansa. Sai Imam Sadiq yake cewa man abadallaha bitawahhum faqad kafar. Duk wani siffan da wahaminka zai baka ka siffanta Allah da shi, ka bauta masa a matsayin wannan abun da ke kwakwalwanka na ma'anan Allah madaukakin sarki, to ka kafurce. Saboda mene? Ba Allah kake bautawa ba. Saboda Allah kamar yadda ya gaya mana cewa laisa kamithlihi shay, wadda bahasi mai tsawo malamai sun yi cewa laisa kamithlihi bai ce laisa kallahu ko kallahi shay ba, bai ce ma'ana Allah babu kaman Allah ba, a'a, Inda za mu ƙaddara cewa Allah yana da kama, yana da wani wanda yake kaman shi, inda za mu ƙaddara haka kenan, to kaman Allah bai kama da wani abu, to ina kuma ga shi Allah. Wannan bayani ne mai tsawo wanda malamai suke bayani a wannan muhallin. Amma almuhim yanzu shine bautawa Allah a wannan muhalli ɗin nau'i ne na kafirci. In kana tunanin wannan, kamar yadda hankalinka zai gaya maka cewa kar ka kwana da gawa ba wani abu ba ne, wahami zai ce maka a'a zai danne ka, to haka in wahaminka ya gaya maka cewa Allah yana da wuri, yana sama, kaga za a iyakance shi kenan, za a iya nuna shi. Wannan sifa ne na jiki, Allah kuma bai da jiki. Duk wani sifa na halitta Allah Maɗaukakin sarki ya barranta daga wannan sifa. Don haka wannan kenan. Sannan sai Imam Sadiq alaihi salam ya ci gaba da cewa wa man abadal ism faqad kafar. Duk wanda ya bauta wa sunan kawai, waɗannan harufan Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, kawai sunan waɗannan sunan ya bautawa, ya kafirce shi ma. Allahu, wannan harufan A, Lam, Lam, Ha, ko Qadir, Qa, Alif, Ra, Dal, afwan, Qa, Qafun, sai kuma alifun, sai dalun, sai ra, Qadir. In dai wannan kawai ka bautawa, to shi ma kafirci. Wanda ba wani mai hankalin da yake bautawa suna taban, harafin kenan, sunan kawai ba tare da ma'ana ba. Wannan shi ma nau'i ne na kafirci. Muhallin shahid, Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa wa man abadal isma wal ma'ana faqad ashrak. Ga inda ake yin ta. Wa man abadal isma wal ma'ana faqad ashrak. Duk wanda ya zama na cewa ya bautawa sunan, wa yake bautawa sunan? Sannan da kuma afwan, yana bautawa sunan da kuma ma'ana. Yana bautawa abu biyu kenan. Ba wai yana bautawa ma'anan ne kaɗai ba, a'a. Ba kuma yana bautawa sunan ne kaɗai ba, a'a. Yana bautawa suna ne da kuma ma'anan sunan. Wannan shi kuma nau'i ne na shirka. Wadda wannan muhalli ɗin muhalli ne da ya kamata mu lura da shi sosan gaske. Saboda muhalli wannan nau'i ne na shirka. To mutum sai ya koma kansa, ya tambayi kansa, shin yaya bautansa yake? In ya zama na cewa yana bautawa sunan ne da ma'anan, to kafirci ne, ai shirka ne wannan. Saboda ka haɗa Allah da wani abun daban. Saboda suna daban, Allah daban. Ba wadda mai hankalin da zai ce Allah shine sunan, a suna daban, Allah daban. Allah ya sanya waɗannan sunayen ne domin su yi nuni zuwa gare shi, ba wai su ne Allah ba. A'a, suna wani abu ne daban, Allah Maɗaukakin sarki ma'anan wani abu ne daban. Don haka dole ne mutum ya dawo cikin hayyacinsa ya mai da hankali, ya sani cewa wannan sunan ba sunan ake bautawa ba. Allahu, wannan harufan Allahu ba shi ake bautawa ba. A'a, ana wannan sunan yana nuni ne zuwa ga ma'ana ɗin. Saboda yanzu inda za mu ce sunan ake bautawa da ma'anan, to za mu ga cewa sunayen Allah guda nawa? Alal aƙalla 99, haddal adna kenan, wanda ya suka fi shahara misali. Wa illa sunayen Allah ba su da iyaka, amma masanan su suka san su. Wanda a'immatu Ahlul Baiti alaihi salam, in mutum ya ɗauki addu'o'i, kamar misali in mutum ya dubi Jawshanul Kabir, sai ga sunayen Allah ratata. Almuhim, to yanzu za mu ga sunayen Allah alal aƙalla muka ce 99 misali. To kenan Allah ya kasu har 99, in ka haɗa da shi ma'anan ya zama 100 kenan? Ba zai yiwu ba, ba wani hankalin da zai ɗauki wannan. Don haka suna daban, ma'ana daban. Don haka in ka bauta wa suna da ma'ana, to ka bauta wa abu biyu kenan. To don haka wannan abun da ka yin sunansa shirka, ka haɗa Allah da wani, saboda Allah daban, ma'anan Allah, sannan suna daban. Suna suna nuni ne zuwa ga shi Allah Maɗaukakin sarki.
Suna nuni zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka sunaye da yawa, amma haƙiƙa ƙwaya ɗaya ce. Haƙiƙa ƙwaya ɗaya ce. To don haka dole ne mutum ya kiyaye wane ne mu'mini. Sai Imam yake cewa wa man abadal ism bi iqa'ihi alal ma'ana, wanda ya bautawa sunan, ba sunan ba, a'a, ba wai sunan kaɗai shikenan ba, a'a, sunan ta hanyar ɗora shi akan ma'anansa, Allah Maɗaukakin sarki kenan. Sannan ya zama na cewa wa natsaga bihi, ya furta wannan fi sariratihi, a cikinsa, zuciyansa, wa alaniyatihi, da kuma zahirinsa. Sai hadisin Imam Sadiq yake ce mana ula'ika humul mu'minun, ula'ika ashabu amiril mu'minina haqqan, waɗannan su ne sahabban Imamu Ali na haƙiƙa. Wanda ya zama yayi wannan sunan, ya zama yana amfanin sunan kawai shine zai nuni zuwa ga haƙiƙa. To kai yanzu kana bautawa haƙiƙan ne ba tare da sunan ba, a'a, sunan yana nuni ne zuwa ga haƙiƙa, amma kai kana bautawa wannan haƙiƙa ɗin ne. Don haka za ka iya ɗora sunan ne, za ka ɗauki sunan ka ɗora shi akan haƙiƙa ɗin, sai ya zama shi ka furta ciki da wajenka, sai ya zama shi ma'anan kake bautawa. To wannan shine haƙiƙanin tauhidi. Wannan shine zaka shiga cikin sahabban Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, imamul muwahhidin. Sannan a wata ruwayan kuma yake cewa ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne haƙiƙanin muminai waɗanda suka ɗaura sunan akan ma'anan, tunda sunan yayi nuni zuwa ga ma'ana, yanzu sun isa zuwa ga ma'ana. Don haka yanzu ba suna suke bautawa na ɗaya sai ma'ana na biyu ba, a'a, zai zama shirka. Suna bautawa ma'anan ne da sunan yayi nuni zuwa gare shi. Don haka wannan muhalli ne da ya kamata mu lura da kyau in dai muna so mu zama cikin sahabban amirul mu'minin, imamul muwahhidin, in muna so mu shiga cikin ula'ika humul mu'minuna haqqa, mu shiga cikin mu'minai na haƙiƙa, wadda Allah madaukakin sarki a cikin littafin sa mai tsarki cikin suratul mu'minun, Allah madaukakin sarki yake cewa qad aflahal mu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta, da ayoyin da suka biyo bayan wannan. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma sanya mu a cikin muminai na haƙiƙa, ya sanya mu a cikin masu yi wa Allah Maɗaukakin sarki bauta na haƙiƙa, ba ya zama muna bauta wa wani Allah da tunanin cewa, da tawahumi da takhayyulin cewa muna bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.